Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa dai. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Siyasa Ta Mallakar Maman Teddy. Ku dai kar ku manta, comment, liking, sharing ɗinku, sannan kuma da bibiyar labarin namu shine ƙwarin gwiwar mu. Ni ce taku a koda yaushe, Shamsiya Salihu Sharif, mai kasancewa da ku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Siyasa Ta, babi na huɗu. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, babin da ya wuce mun tsaya ne inda muke ce muku, duk da wannan lokacin komai ana yin shi ne domin siyasa, amma sanin hakan ba shi ya hana waɗannan bayan Allah farin ciki ba. Kowa yana cikin farin ciki, sai dai banda Ayan da ko bi ta kanta ba a yi ba. Na ne muka dakata babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da ikon Allah. Mama Batula tana ganin shugaban ƙasa da mutanensa sun shigo domin ganin kafatanin marayun da ke wannan gidan. Saboda haka da sauri ta saka Ayan a ɗaki ta rufe saboda kar waɗannan manyan mutanen su ganta. Hajja ce ta kalli Mama Batula da sauri ta ce mata, "Mama Batula, ga mai girma shugaban ƙasa nan da mutanensa shigowa domin ganin marayun da ke cikin wannan gidan. Saboda haka maza maza a saka Ayan a ɗaki a rufe, kar ma manyan mutanen nan su ganta. Saboda kar ɗan alkhairin da suka zo mana da shi su koma su tsuke bakin aljihunsu. Kin san dai baƙin jini ne da ita." Mama Hajja ta faɗi hakan tana taɓa bakinta. Mama Batula tana jin abin da Mama Hajja ta ce, cikin azama ta muskuta tare da miƙewa ta fara takawa zuwa inda Ahayan ke zaune. Sai dai duk maganganunsu yana sauka a kunnenta. Amma sai ta shiru haɗi da dukar da kanta ƙasa tana bin shimfiɗaɗɗun yatsuwanta da kallo. Duk maganganun da suke yana sauka a kunnenta, amma sai ta shiru haɗi da dokar da kanta ƙasa tana bin shimfiɗaɗɗun yatsun ƙafarta da kallo. Kafin Mama Batula ta ƙarasa gurin Ahayan ta bawa Mama Hajja amsa da faɗin, "Ƙwarai kuwa, wannan gaskiya kika faɗa Hajja. Bari na saka ta a ɗaki. Mutum ce ga ta nan dai kyau har kyau, amma babu farin jini. Babu mai son ganin ta bare ƙulla alaƙar arziki da ita. Ke tashi mu je ciki." Mama Batula ta faɗa hakan tare da ta sakeyar Ahayan gaba haɗi da cewa, "Duk wannan kyawun a banza, Allah ya raba mu da kyan ɗan maciji." Mama Batula ta faɗi hakan tana taɓa bakinta. Hajja tana daga nesa ta saki wata kyakkyawar dariya tare da faɗin, "Ai fa kam, a ce duk gidan marayu nan babu mai kyan wannan yarinyar, amma kin fi kowa baƙin jini? Tun tana jaririya fa har ta girma. To Allah dai ya kyauta, ni dai Hajja ba da ni ba, kin ga bari na maza maza na ƙara samu tarbo shugaban ƙasarmu da muke fata insha Allahu." Hajja ta faɗi hakan tare da tafiya da sauri domin ƙarasawa gurin tarbar shugaban ƙasa. Hayaniya ne ya kace mai na ko'ina a gidan marayun. Yayin da Fifi Muhammad Arif ya musu alkhairi sosai haɗi da kwantarwa da marayun hankali, tare da bawa iyayensu masu kula da su alkhairi. Ba ƙaramin kyaututtuka ya musu ba, kuma a nan ne ya ji abubuwan da suke buƙata, wanda nan take sa aka fara ƙaddamar musu da shi. Ta ko'ina ya wuce a cikin wannan gidan na marayu godiya ake masa. Bayan fitarsa daga gidan ne nan ya ga cincirin da mutane matasa, wanda daga ganinsa suka hau ihu suna faɗin, "Gaba dai gaba dai Alhaji Muhammad, insha Allahu sai ka yi. Yaro ne motsararka, dodo ba zai ci dodo ba." Nan dai suka ci gaba da kirari suna faɗin, "Za mu dangwala maka koda da jininmu ne." Shi kuwa Arif murmushi kawai ya bi su da shi, daga baya aka buɗe masa mota ya shiga da ƙyar. A da kirari suke masa da yaro da kuɗi. Ko ka ji ana faɗin yaro abokin tafiya kafin ya fara siyasa. A haka dai Arif da ƙyar ya samu ya ƙwaci kanshi daga dubban jama'an nan. Abin mamaki, bayan kwana 2 ko ina ya amsa na wannan taimakon marayun da Bifi ya yi. Wanda hakan ya kawo cece-kuce ta ko'ina, inda al'umma suke faɗin, shugabanni ne ya kamata su dinga duba haƙƙin al'umma. Amma kuma zuwan Bifi komai ya so masalo. Wanda 'yan hamayya ke cewar saboda siyasarsa ce ya yi. Wasu kuma suka binciko cewar tuntuni ya daɗe da shiga tallafawa marasa ƙarfi. Tun kamun kuma a gan shi akan wannan takarar kujerar. To, hakan ya sa bakin 'yan hamayya ya rufe ya shiru. Abin mamaki, shi ma Honorable da sa'a sai ya tura mutanensa akan ba da tallafi. Wanda shi dama duk inda ya je sawa yake mabiyansa su sace 'ya'yan cikin gidan marayun a ba da jininsu. Kuma sannan duk mulkinsa haka yake yi. Wanda san babu wanda ya san da hakan. Wanda kuwa haka aka yi yau ma. Kowa yana gurin ba da tallafin Alhaji da sa'a duk an tarkata a can. To a nan ne suka fara tarkata marayu da guragu.
Wanda ita a hayan da take da lafiya ba a tafiya da ita dukkan wani abu na alkhairi. To a wannan karan har da ita a mutanen da Alhaji da Sa'a suka ɗauka. Wanda kuma da haɗin bakin mai gadin gidan marayun suka fice da su. Su da yara ji suka yi an kama su. Kuma abinka da tsafi babu wanda ya yunƙurin guduwa ko ihu. Da ƙafafuwansu suka shige mota, ciki kuwa har da Ahayan. To fa, ko yaya za ta kaya? Kai ne kam na ce Allah ya raba mu da zalunci. To masu sauraro, za a bayar da jinin nasu kenan ko kwa yaya? To, ku biyo mu ku dai kawai domin jin yadda za ta kasance. A safiyar yau ne Mejo Abdulrahman ya kimtsa domin tafiyarsa zuwa garin Adamawa, wato ziyarar mahaifinsa, wanda hakan kuma ya faranta ran Hajiya Laila matuƙa. Tun da sassafe ta kirawo kawaliyarta ta shaida mata ta kawo mata 'yan mata masu zafi da kawo wuta, za ta ba ta kaso mai tsoka. Sannan ta shaida musu za ta zaɓi ɗaya zuwa biyu a cikinsu. Wadda ta san aikinta ita za ta ɗauka. Da haka suka rabu da Hajiyar kawalcin nata. Ko da Mejo ya isa garin Adamawa, tuni mutane suka baibaye shi. Kowa na masa fatan sa'a akan aminin shi, wanda suka haɗe suka zama kamar 'yan uwa. Mejo Abdulrahman Abdulrahim ba mutum ne mai harka da son magana ba, amma a wannan karan sai da ya bi su da murmushi da fara'a, sannan ya saka aka yi musu rabon kuɗaɗe. To, kun san dai sha'anin talaka da kuɗi. Nan take suka hau ihu suna faɗin sai BP Muhammad Arif a ruwa. Daidai wannan lokacin ne kuma wata mota irin ta 'yan kamfen ɗin nan da ake rabawa ta ja burki ta tsaya ƙu a gurin. Nan take hankalin mutane ya dawo kan motar da take shaƙe da maza da mata. Wanda motar take shaƙe da maza da mata. Ni kuwa mai karatu cike da mamaki na hango Mima ta rabka baƙin gilashin da ya mamaye rabin fuskarta. Idan kana kallonta za ka ɗauka wata irin mai ilimin nan ne. Nan ko irin mutanen nan ne da ba su san komai ba a hanya aka tsinta. Cikin azama ta buɗe zazzaƙan muryarta mai cike da amo mai daɗin saurare ta ɗaga fostar Muhammad da Sa'a tare da faɗin, "Nigeria!" Nan tare abokan tafiyan nan tata maza da mata suka hau faɗin, "Sai da sa'a, sai da sa'a, Najeriya sai da sa'a." Wani kyakkyawan murmushi Mima ta kuma saki ta kuma ɗaga faston nan tare da faɗin, "Muna bayan mutum na gari mai kyakkyawan hali. Shi muke goyon baya. Domin ba ma bayan ƙarya, ga gaskiya. Jama'a, Najeriya sai wa?" Mima ta magana cikin sakin murmushi tare da ƙara ɗaga wannan fostar ta da sa'a. Ai nan take mutane suka taho babu tsoro suna ci. Su kuwa abokan tafiyar ta maza da mata da suka taho tare babu tsoro suka ci gaba da faɗin sai da sa'a. Sai dai daga Mima har mutanenta sun manta Abdulrahman soja ne, wanda zai iya yin komai ko da ta ɓaci ne. Shi kuwa Mejo Abdulrahman da idanuwa ya bi ta a ran shi yana mamakin jarumtar wannan yarinyar. Sannan kuma da ta iya tunkarar shi har haka. Juyawa ya a hankali ya shiga motarsa, kana ya ba da umarnin a kama su a kai su gidan gonarsa a azabtar da su kamar yadda ake azabtar da soja idan ya yi laifi. A hankali Mejo ya juya ya shiga motar shi. Daga nan ya ba da umarnin a kama su su dukkaninsu. Sannan a kai su gidan gonarsa a azabtar da su kamar yadda ake azabtar da soja idan ya yi laifi. Su kuwa sojojin da suke tare da shi da sauri suka amsa da yasa. Da sauri yaran Mejo suka amsa da yasa suka ƙame haɗi da sara masa. Daga nan suka juya gurin su Mima waɗanda har daɗi ya cika zuciyarsu ganin Mejo ya koma cikin motarsu. Da sauri sojojin nan suka juya gurin su Mima wanda daɗi ya kama su ganin Mejo ya koma cikin mota. A nasu tunanin da haukan sun ɗauka ya tsorata ne sun kai shi ƙarshe. Ita kuwa Miman sai ƙara buɗe murya take tare da faɗin, "Najeriya sai da sa'a, za mu dangwala masa ƙuri'unmu ko da da jinin jikinmu ne." Mima ta faɗi hakan tana daɗa ɗaga muryarta. Sai dai me, kamar an ce su kalli inda suka yi fakin ɗin motocinsu. Nan suka ga matasan garin sun cinna wa motocinsu wuta kuma nan take wutar ta kama. Sannan kuma juyawar da za su su kalli gabansu nan suka yi farin gani. Wato nan idanuwansu ya sauka a kan bataliyar sojojin da ta nufo su da bindigogi. Habawa! Ai Mima tana ganin hakan bata san lokacin da ta saki fostar Honorable da Sa'a ba. Nan ta fara gudu tamkar ana ingiza ta. Su ma sauran abokan nata waɗanda suke tare da ita da sauri suka ɗibi na kare.
A haka dai Allah ya taimaki Mima ta tsere waɗannan sojojin ta hanyar shigewa wata adaidaita sahu da take tafiya a kan kwalta. Amma haka ta shige cikin adaidaita sahun nan kamar an wullata. Allah ya taimake ta ta haɗu da mai adaidaita sahun ɗan arziki. Ba tare da ya ji inda zai kai ta ba da kuma inda take. Cikin azama ya fusge adaidaita sahun da ƙarfi kamar zai kifa. Ita kanta Mima salati take yi wanda bata san kalarsa ba. Sam hankalinta bai natsu ba sai da ta ga ta yi nisa da inda sojojin suke. Sam hankalinta bai natsu ba sai da ta ga ta yi nisa da inda sojojin suke. Nan ta fara mai da numfashi cikin tashin hankali. Su kan waɗannan sojojin babu wanda ba su yi nasarar kamawa ba sai Mima. A haka suka tarkata su suka tafi da su gidan gonar da Mejo ya ba su umarni. Sannan kuma tun kafin su isa a hanya suke azabtar da su. Domin tun a hanya suka fara shan duka. Ni kan mai karatu na ce Allah sarki, to ina ga an kai ku cikin gidan gonan nan. Ai ina ga sai dai mutum ya suma ya dinga sakin fitsari a tsaye. Bayan an kai su ne Mejo Abdulrahman ya tambaya a cikinsu akwai wannan yarinyar, wato Mima. A nan ne suka shaida masa cewar ai ta ɓoye musu, su san ba su ganta ba. Shiru Mejo ya na 'yan sakanni kana ya ce, "Ok, zan yi tunani akan wannan yarinyar. Yanzu ku hora min waɗanda kuka kama." Yana faɗar hakan bai jira mai sojan zai ce bai datse kiransa. A ɓangaren Honorable da Sa'a, kamar yadda ya saba, ko da aka kawo masa yaran gidan marayu sun kai su 12. Bai saka an ba su komai ba. A haka sai da suka kwana 2 cir babu abinci babu ruwa, daga baya suka fara galabaita. Babu yaran da yake iya sarrafa kanshi saboda yunwa. Da masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Ku dai kar ku manta, ku yi mana comment da liking da sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Haka zalika subscribe ɗinku shine ƙwarin gwiwarmu. Ni ce ta kwa da yaushe Shamsiya Salihu Sharif nake cewa bye bye, mun gode.